To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida ɗaki sako jakadiya alkhairi, yau ma gashi Asma'un Maka da Madina, Asma'un cikin kuratan Asma'u ɗaki ɗaki ko ina da ko ina dai. To ga nan da yau ma na ƙara bazamowa. To inda muka je unguwar Gwale, muka shiga Ɗiso, muka zo nan Kofan Na Isa, muka to ta Ɗan Agundi, muka keto ta Dangi, muka dawo Zurot, muka ƙara waiwai, muka shiga Gafada, muka shiga Gandu, muka zo Sabuwar Gandun ita kanta, sannan muka je Beci, muka je kai ai tafiyan nan da kin ga yau ke ma kin dan gaji ko ga Maidile da kike tambaya ta ina ne, nace miki na ai Maidile ne. To daga haka dai muka shigo ta Cabanu, nan ma na ji kina tambaya ta, muka hauro ta Diga. To ga mu mun duro, ina gabar mu ci gaba. To a shirin da ya gabata mun ji inda shi mai gidan naki ya zo yake kika gama amai ɗin nan da yake ta ki faɗa abin da kike so za a je a siya miki. Aka tafi zuwa su miki, sai zo tarar da ƙofar irin a rufe da wato yana budewa sai ga ɗan nasa da yarinyar makota. To a karo na 14 me ya ci gaba da faruwa daga wannan guri? Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ko?
To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai ya haske su, sai suka yi tsuru tsuru kawai, sai ya kasa ce musu komai, sai ya fito, sai ya maida musu da ƙofa, sai ya tafi, sai ya je ya siyo min lemon, sai ya dawo, sai ya bani.
Suna nan a nan?
Eh.
Ai ya dawo din?
Eh, sai ya ce malama, sai na ce na'am. Kisa abin da ya faru? Sai na ce a'a. Sai ya ce wane ne da wance.
Ya baki labari.
I, a shagon. Sai na ce to ya aka yi? Sai ce ko tafiya ta ne na bar su. Sai na tashi zan je, sai ya ce a'a, bari in je in gani. To da ya je gani sai ya tarar sun fita. To da suka fita sai ke gayan yanda abin ya faru. Sai na ce to kai yanzu wani mataki zaka ɗauka? Sai ce a matsayinki me kika ga za a yi ke a naki shawara? Sai na ce ni idan da ni ce.
A kai su shagon a kafe su wallahi.
Sai na ce ni idan da ni ce, da wane da wane da wane zan sa su zane min shi a gabana. Sannan da gargaɗi mai zafi na cewar ba shi ba ita ko a ina. Sannan sauran yan uwanci zan ce duk inda kuka ga wane da wance ku gaya min.
Naki kenan.
I, na ce akwai matakin da zan ɗauka wanda sai ya yi wa kowa ciwo ba daɗi. Sai ice to na ji naki, amma ni nawa abin da nake ganin zai fi. Zan gari in ya waye zan kira wani babban ɗan kenan da shi in ɗauke shi mu ɗauke shi mu kai shi gurin babar shi, tunda shi babar shi wannan masifafiyar ce. Zan kai shi in gaya mata duk abin da ya faru. In tana da kuɗin da za ta yi masa aure ta zo ta kawo a yi masa aure. Duk da dai ita fa yarinyar ta fi shi a haifa ma ta fi shi, amma ta nace shi take so.
Ita yarinya.
Na ce to shikenan, haka muka kwana. Wallahi ni sai dai bacci barawo.
Amma shi ya sha bacci.
Ya sha baccin shi, gari ya waye ya ɗauke shi, ya kirawo yayan ya ɗauke shi, suka tafi suka gama maganganun su. To ni kuma na wuni ina amai, gashi ba shi da kuɗi. Haka na kirawo likitan kusa da mu. Na ce a kirawo min shi, ni ina da kuɗi, a zo a samu ruwa. Saboda shi idan ana ciwo a gidan ba a zuwa asibiti, sai dai a je kemis, shi ma sai ya yi irin tsananin nan sannan sai a je kemis, ba wai daga garaje ciwo ya fara za a wannan. Na ce gaskiya ni na gaji, ina jin kamar mutuwa zan yi, kawai a je a kira min shi. Aka kira min shi, ya ce kaza zai samu ruwa, ya sa min. Na ce ya sa min, ina da kaza, in na warke zan bashi. Haka ku aka yi. To wallahi da suka je suka dawo, ni ce ma na nuna ma bacin raina, har ma yana mun magana ina kin yi mai magana.
Shi yaron.
Shi yaron, amma shi da baban kamar ma ba ma a taɓa yin komai ba.
Ya manta.
I, har shi ransa suka yi ta yi, suka yi ta wasa da dariyansu.
Bayan wancan kamun da ya masa.
I.
Na salon aiki.
I, to haka suka dinga. To har na zo ciki ya isa haihuwa, kan na haihu.
Salon bakin ciki.
Ai kwade. To kan na haihu ya sassamu kuɗi, ya yi min duk abin da ya kamata, ya bani kuɗi na je na sissiyo kaya kan a haihu. Da na haihu ya sassamu kuɗi, shi kuma irin mutum ne mai nuna bajinta. Duk cikin yan uwan nashi ma so yake taron shi a ga yafi na kowa. To haka ya ce da safe za a yi raɗin suna a ƙofar gida. Ya je ya yo cefane, ya siyo hada nama. To su in za su yi tuwo ba sa yin miyar taushe, sai miyar kuɓewa. Haka ya siyo kuɓewa shi, aka zo aka yi tuwo da miya da naman shi. Da rana kuma na ce ni ba na son wannan tuwon, yan uwana za su zo. Ya ce duk abin da nake so shi za a yi. Na ce a yi tuwo, a yi shinkafa, a yi alala. Haka kwa aka yi. To daga nan ma sai da aka gama suna aka tashi aka raba abin suna.
Sai suke cewa wai na mallake shi, sai abin da nake so shi ake yi. Har ni zan zaɓa ma abin da za a ci a gurin suna. Tun da yake da matan shi da haifa haifan da ake ba wacce ya taɓa yi wa kayan barka sai ni. To ana To shi ma har zancen ya dawo masa, sai ya ce to ai alherin da ya samu akan wannan haihuwar tawa, ai ko da ya fi haka ma zai yi.
Ba ya samu saki ba ne?
To daga nan sai buɗi dai ya ta yi. To har ta kai ta kawo ma idan ni na zo da buƙata ta ba za a yi mun ba, amma yaran zai musu. Kuma da taimakon Allah da taimako na na ƙara bashi shawarwarin duk yanda ya kamata Da gyaran yaran da harkar da kuɗin za su dinka shigo masa ma.
Yara.
Duk in ya zo ya tambaye ni kaza, zan ce kaza ya kamata ka yi. To haka. To muna na to wannan gida dama ba gidan shi ba ne, gidan haya ne.
Shi wannan rubabban.
Shi wannan rubabbe. To akwai ita wannan kanwata shi da ta tafi wannan ƙasar, ta mai alkawari tana zuwa ƙasar nan ko ta kai shi ƙasar ko ta turo mai da kuɗin da zai yi gida. To duk ba ta yi ba har ta yi wannan shekarun. To duk sai da ma na haifi wannan ƴar tawa. To haka dai muna nan, yara sun fara bijire min da daɗi ba daɗi. Mu yi faɗa mu shirya, mu yi faɗa mu shirya, haka dai tunda kin ga wanda kake tare da shi dole shi ne naka. To haka na fita daga harkar su, shi ma na fita daga harkar shi, ko sun mun zan musu, ba zan kuma gaya masa ba, tunda in na gaya mai ma ba zai ɗau mataki ba.
Sai dai kawai ku yi abun ku.
I har ta kai ta kawo ma sai ya ce min shi fa ba irin mazan nan ba ne wanda zai fita ya je ya nemo abin da za a ci ya dawo kuma a dinka irga mai yaro ya yi laifi kaza. Shi ba haka ba ne. Daga nan na tattara su na bar su. To ana nan tawa har ta isa yayi ma na yaye ta. To sai ita waccan kanwata shi sai ta ce me ga fili, tunda duk abin da za ta turo ta hannun shi ne. Ya san adadin dukiyarta, shi ma ke siyan dukiyar ya ajiye. Sai ta ce to a cikin filaye na na guri kaza ka je ka zaɓi ɗaya. Na so in maka gini, to amma Allah bai yi ba. To ka je ka zaɓi ɗaya. To ita ma ana gaya mata cewar ai yanzu tunda ya aure ni ya sassamu kuɗi, to sai ta ƙi mai ginin. To da ya je ya gani kuwa ya ce ya zaɓi wannan yake so, ya ɗauke ni ya kai ni, na ce ala amfana. To wallahi a watan da aka sa aikin, a watan aka da ya dawo an gama gida, gida ya zama komai, an yi gida mai kyau.
Ana ta hada-hada.
I.
Komai ya ci.
An gama tun da aka fara aikin nan, daga kuɗi sun yanke ana ɗan kwana kaɗan kuɗi zai dawo za a je. Haka ya tsaya ya ginin shi mai kyau. Dan murfin rufin ma ba irin na sauran gidaduwa ake sa, irin na kas ɗin nan haka ya saka shi.
Gaskiya kika samo banɗaki mai yanci.
Na samu yanci. Eh, aiko dai tsakar gida aka yi tayis. Shikenan to tun da muka koma wannan gida kuma kamar an koma da tashin hankalinmu gidan nan. Kasuwa ta ta tsaya. Na ɗan yi mantuwa, zan koma baya. Kafin mu bar wannan gidan, a cikin 'yan matan an yi auren ɗaya wacce masababin cewar ma saboda ba a son a zo a yi auren ba mace a gidan. To an yi aurenta. To sai ita asalin 'yar tashi. To haka muna ta tafi muna ta tafi, to ita kuma ba ta da kowannan. Sai wani da ya nace mata, shi kuma ba auren ta zai yi ba. Sai ya ce to shi ya rasa yanda zai yi da su. Sai na ce yanda za a yi kawai a raba su. A gaya mai kar ya ƙara zuwa. To ko ana yin hakan shikenan sai ya daina zuwa. Nace kuma ka dinka yi mata addu'a. Shikenan to cikin ikon Allah sai ya daina zuwa. To sai ƙawarta, to akwai ɗan uwanta, shi kuma irin ɗan babban nan ne amma bai kai shi a haifa ba. To amma mai kuɗi ne, harkar kuɗi yake yi. Sai ta ɗora hotonta a difinta. Yana gani sai ya ce wace ce wannan? Sai ta ce aminiya ta ce. Ce da za ta yadda kwana na aure ta. To da ta zo tana gaya mata sai ta ce ita bata yadda ba. Sai take gaya mata, sai na ce be za ki zauna yi? In dai an san ban shi da matsala a binciko shi, in dai ba shi da matsala kawai ki yi auren ki. Sai ya ce shi a ƙasar ma da yake harkar kuɗin nan zai kai ta, nan kuma da matar shi da yaran shi. Ta ce to kin ga ma ai ba tare za ku ba. To dai ta ki haka dai ina ta lallaba ta, ina ta lallaba ta har ta yadda. Aka tashi aure kusan kaf kuɗaɗe na jari na sai da na ƙara su. A gurin A gurin auren nan nata da zamani ce komai ɗinta yarinyar nan komai za a yi.
auren ya.
To haka nan ma an yi rigingimu a haihuwar da na yi. To nan ma gurin auren komai ana cikin auren nan zai ce malama kaza, malama kaza. To akwai kanwar babu su ba sa shiri da ita tun ma kafin na zo. To dai da ta zo nan ma aka yi bikin nan dai ba daɗi, komai ya ce ni, komai ya ce ni, ita ma yarinyar haka. To haka dai suka yi ta shige da ficen su. To har ya zamo in na faɗa ma ba zai ji ba, zance sai dai in ji ana yi, aka ware ni a gefe tunda an riga an yi aure. To har muka koma wannan gidan, daren da za mu koma ma ni ban sani ba, sai ana yi gobe kawai ya ce mun wai in fara haɗa kayana, gobe za mu koma wannan sabon gida.
Shikenan muka koma. To bani da kuɗi a hannuna, shi kuma lokacin da kuɗi a hannun shi. Sai na ce ka bani in je in siyo kayan ƙulle-ƙulle na, tunda sabuwar unguwa za mu koma kafin mu ga abin da Allah zai yi. Tunda har ta kai ma a wancan tsohon gidan yarinya ta daina talla, an sani kawai gida za a zo.
An gane, an gano ana zuwa.
I sai na ce yanzu zan ci gaba da ɗora mata tallan har a sani. Sai ce shi yanzu ba shi da kuɗi. Na ce nai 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 ya taimaka min ya ƙi. To ni kuma dama ba da wanda zan je in ce yi mun buƙatar 2,000. Sai dai kawai hanyar Allah da kuma na nema da ƙarfi na. Haka dai na haƙura. Ana nan ana nan, to sai wata ran da ya yi wata harkar gwangwan, to sai ya samu kuɗi. Sai dai na ce mai dan Allah ya taimaka ya ban, da ƙyar ya bani 5,000.
To.
Ita yarinyar shi mijin nata sai ice baya son komai, iya ita ike so. To dama ba shi da kuɗin da zai mata kayan ɗakin. Sai na ce tunda haka ne kaga Allah ya kawo maka sauƙi. Sai na ce amma da yarjejeniyar duk ranar da ka samu kuɗi za ka sai mata ko ƙasa ce ka ajiye mata. Haka ya kira 'yan uwanta, ya kirawo 'yan uwan shi, ya ce ga abin da malama ta ce, suka ce eh hakan yayi, haka aka yi a rubuce.
Gaskiya.
To wallahi da Allah ya kawo mai kuɗin nan bai gaya mun ba, kawai sai ya tafi ya je ya sai mata ƙasar. Sai da aka gama komai, babur ɗin hawan shi ya canza shi. Ni kuma da ƙyar ya bani 5,000, wanda da baya ɓoye mun ko nawa ya samu. Amma da wa'annan masu nauyin suka zo masa kawai sai ne ta jin eh ana yi da ƙyar da ya bani 5,000 ɗin nan, sai daga baya kuɗin sun ƙare sannan sai ike gaya min.
Sai kika ji shiru.
Kai nuna min takarda, na ce to ba komai ala amfana. To muna nan muna wannan gidan, sai yarinyar za ta zo ganin gida, sai ta taho yayyo mata siyayyarta. Ta zo dai muka zauna. To da ta zo kin ga ta kama kanta. Dan ma sai ya zama dai ya ƙi yin daɗi. In na ce kaza kaza za a ce, in na ce kaza kaza za a ce.
To.
Har in har in ya zo ma sai ma ya ƙi magana da ni sai da ita.
Ita mai auren?
In zai fita sai ya ƙi bani kuɗin abinci, sai dai ita zai bawa. In ta ga dama ta ɗora, in bata ga dama ba ba za ta ɗora ba.
To.
Ana nan dai haka sai ta ƙaru kwanakinta ta tafi. To da ta tafi sai na fara yin laulayi, na samu wani cikin.
Na biyu.
I to haka dai muna nan masifa kullum ƙaruwa take, komai na babu burgewa, komai yayi ni dama tun dama ba son nashin nake ba. Har in muna hira sai ice min wallahi ba abin da zai ce wa da aure na sai dai ya gode wa Allah, tun da yake a rayuwar shi bai taɓa riƙe 100,000 tashi ba.
To.
Amma a dalilin aure na a take ma yayi kasuwar da ta kawo mai sama da 100,000. Ni kuma sai in ce masa ni wallahi auren ka ci baya ya maida ni.
Ke kuma?
I har na tuno mai mana taso masa da wancan zance na masai mai jefa ƙuri'a. Na ce mai ga ɗaki ba kyau, ga kaza ga kaza.
Duk kika haƙura daga baya.
I na ce amma duk na haƙura. I na ce amma yanzu za ka zaka min haka. Ya ce to ko ma dai me dai shi dai ya samu alheri a tattare da ni. To ana nan da na fara yin wannan laulayin irin na wannan yarinyar ta fari. Wallahi ba ruwan shi da ni, yana da kuɗin kuma a lokacin in na ce kaza nake so, ya ce ina da kuɗi in bayar a siyo min, in bani da shi in bar shi.
Na gane.
Gandama gandaman samarin nan nashi haka za su zo su baba yi mana kaza, ya ce to.
Ya yi musu.
I ina zaune haka zai musu. Ni kuma in na ce ya ban kaza ba zai ban ba. Sannan wannan yarinya tawa iya kawai ya yarda ta zauna a gurina ne, amma komai ɗinta ne nake mata.
Ke kike yi.
I har eh, har in za ta tafi makaranta ma ni na kai ta makaranta, ni na biya mata.
Saɓanin wancan da yake ta mata.
In za ta tafi makaranta ni zan bata kuɗin makaranta, kuma da ɗansa fa, amma ba makarantar su ɗaya ba. Zai ciro ya bashi, ita kuma in bata su tafi, amma duk ban damu ba saboda dai bai ce ya gaji da ni ba, ni ma kuma ban ce zan wannan.
Kuma tunda barin ma ta zauna wani abin ne tunda dai.
Eh, tunda kin ga ta isa karatun kuma. To kuma ina ga aljanun nan nawa ba su tashi ba. Abin da suke mun kawai za su dan zo haka in dai jikina ba daɗi ko kaina ya ta wannan mugun ciwon, ko kuma in na ajiye kuɗin su kwashe. To duk wannan duk ban damu ba, saɓanin kin ga ba za su tashi ta ɗagan hankali har wani ya ji ba. To dai duk na da haƙura. Naga kuma bai ce zai sake ni ba. Gashi ma kuma tun a baya ana ce mun in zan yi wannan auren in yi tsari. Ni kuma nake cewa haihuwa ta Allah ce, duk wanda Allah ya turo shi da gurinsa ni ba zan ƙi ba.
Haka.
To da na ga har na yi wannan ya na haife ta har ta isa yaye ba a ce ga matsala ba.
To amma daga baya duk kina son sa ɗin?
Wallahi duk ban na son shi har lokacin ma duk a hakan.
Duk a haka dai aka haife haifan?
To da na ga na yi wannan haihuwar gashi tunda na fara haihuwa ban taɓa yaye yaro ba, ko 40 ma ban taɓa yi a gida ba.
To.
Sai nake ga ita gashi har na yaye ta, sai na ga ai na ga guri na miƙe ƙafa.
Galle ka. Gashi kuma kin samu ma wani.
I to kawai har sai ga wani ma ya bulla, tunda sai da ta yi shekara 3 sannan kuma sai na samu wani. Har sai ake cewa ma wai ko tsari ne, na ce a'a haka Allah ya ƙaddaro mini.
Ya jera miki.
To daga wannan kuwa ina ga ma ai kular da za a yi da ni a ta baya ai wannan sai tafi. Sai na ga ai abun ma ba haka ba ne. To sai tashin hankali, yau da daɗi gobe ba daɗi, yau da daɗi gobe ba daɗi. Haka yarinyar nan za ta zo ganin gidanta mu yi tashin hankali da ita ta tafi. Sai ta tafi sannan Za mu fara zaman lafiya da shi.
To ita kullum take kamo hanyar tafiya ganin gida?
Gaskiya ba ta daɗewa, kuma wurin da nisa, kuɗin motar ma da yawa, amma da yake mutum mun yana da kuɗin haka in dai za ta zo zai ce to ta taho, don ba ta fin wata 3 ko wata 4 Sai ta taho.
Sai ta taho. Na gane.
To ta zo ma tana da ciki, aka ce cikin yan biyu ne, watan ta 4, ta ce ita gida za ta zo sai ta haihu. Haka ta taho, haka a daɗi ba daɗin Har cikin nan ya isa haihuwa, Allah ya kawo mata haihuwa ba kowa, daga ni sai ita sai Allah, da daddare sai baban nasu.
Aka ringa gurgurawa.
Dama kuma ina gaya mata in ta ji ciwo ba daga jin ciwo za ta kira ni ba, sai ta ji ya kan kama. To cikin ikon Allah ko tana kira ni, ana fara a salatu sai Allah ya kawo mata haihuwa.
Ta haihu ko tafi asibiti?
Ba mu je asibiti ba. Daga ni sai ita ta haifi yan biyunta.
To yan ne.
Aka yi aka yi komai, duk mata ne, aka yi komai. To daga nan ƙiyayyar da suke min dangin to sai ta ragu.
Tun da kin yi waccan bautar.
Yi na yi waccan bautar, an manta da ta aure da nai. To wannan ma da suka ga duk na share su kawai na ci gaba duk da abin da nake, to sai da aka manta da komai ba komai bane, har suka babban haƙuri ma na ce to shikenan, na ci gaba da kula da yarinyar nan har ta 40.
Ita ma kuma ta daina tun daga wahala kina mata da ɗauri.
Eh, to sai ta daina. To har aka yi 40, har ta zo ta shirya za ta tafi gida. To an sa ranar da za ta tafi, sai ɗaya warakin nata sai ta rasu.
Wayyo.
To sai aka ɗaga tafiya, sai aka ƙara wani kwanakin, to sai ta tafi. To dawowar da za ta yi, ni kuma nawa cikin ya girma. Sai ta dawo nan ma da ci gaba da wulaƙancin.
To.
Ba za ta yi girki ba, gashi shi kuma cikin da na samu da ya kai wata 3, to daidai da ban ɗaki in zan je sai da dabara, har lokacin sai dai in yi rarrafe, ƙafata za ta riƙe, ba inda zani, a haka a haka cikin har ya girma. Don wani lokacin in lokacin awo ma yayi da ƙyar nake samu in zo, ko kuma a lallaɓa shi in roƙe shi ya fitar da ni a babur ya kai ni, a dawowa in hawo, ina tafi ina huta, ina tafi ina huta, haka zan zo gida. To ina nan da cikin nan yayi wata 8 sai nake jin ciwon kai baya sauka baya sauka, ko in ta jin raina yana ɓaci. To haka dai zan taya musu jajen cewa ni fa ba ni da lafiya, saboda ko lokacin awon ma in ta zo na ce me zan je, ya ce shi ba shi da kuɗin da zai ban, kuma yana da kuɗin. Sai in ce ni dai zan je, ni ina da kuɗin da zani, sai ya ce to in tafi. To sai in ta ce musu ni fa kaina ciwo yake yi, saboda za su zo su cika gidan su yi ta surutu. Ko in muna yi da su ma in suka ji na yi shiru ba za su bari ba. Ko bacci nake yi, wallahi mutum ba abin da zan masa, amma haka zai zo ya ta kira na sai na tashi.
To.
Haka suke yi. Sai nake taya musu jajen kaina ciwo yake yi.
Amma waɗannan yaran mazan an sallame su, an musu auren?
Ba a yi musu ba. Sai da aka yi, sai aka yi musu ɗakin su daban, amma shagon ta waje. To amma kuma gari na wayewa nan za su zo mu wuni da su. Haka ake yi. Ya ba nan dai ɗabi'a ta su ba su fasa ta ba, haka aka ci gaba da yi. Ciki har ya isa haihuwa, ya kai haihuwa. Na fara jin shi, to da yake kin ga a wayancan bana yin, yanzu in fara naƙuda in haihu. Ita ma da na haifa a gidan an sha wahala, an sha gwagwarmaya asibiti, dan da aka kai na asibitin ma sai da muka je aka kwana haihuwar bata zo ba.
Ba a yi ba.
Haka na taho da ƙafafuna na dawo gida. Sai da aka ƙara kwana 10 sannan kuma da haihuwar ta zo, to sai aka kai ni gurin wata mai karɓar haihuwa, amma ba nasu ba ce. Aljanu ne da ita.
Aljanun ne suke karɓa haihuwa?
Eh, to wallahi sai aka kai ni, sai na ce a kai ni can, ni da kaina ma na ce a kai ni can.
Inna lillahi, ka ce ana rikita rikita a duniya.
Eh, sai aka kai ni.
Sun kusa fara buɗe asibiti kenan.
Na rantse da Allah sai ku aka kai ni.
Asibitin aljanu na karɓa haihuwa.
Da aka kai ni cikin ikon Allah kuwa ciwo ya dinka gaba, ya dinka gaba. Idan ma zai lafa ciwon, tana yin addu'a ta tattaɓa cikin kawai sai ciwo ya tashi. A haka ku aka haihu.
Da aljanu ake karɓa haihuwa. Allah ya salo da.
To haka aka haihu. To sai na ce wannan ko zan daure. Ba na son in tattasar da hankalin mutane in zan haihu. Ina ta jin ciwo na bure ban faɗa ba, amma dai ina ta jajen ban ni da lafiya. Ba ni ci kaina ciwo yake. To a wurin awon suna faɗa alamun jijjiga idan baka da lafiya, idan kanka na ciwo, ko in kana magana kai shiru, ko kuma kana tunanin ka ya ɗauke, ka rasa ma me zaka ci, to wannan dai alamun jijjiga ne.
Sai ka je asibiti.
Ka tafi asibiti. To ni cikin ikon Allah ina ta jin wannan alamomin, ba a yi min tayin asibitin ba, ni ma kuma ban ce zan je ba.
Baki ce ba, kika shiru.
I to ai ban ɗauka ma zan haihu a lokacin ba, ta ciki sai ya fi 10 a jikina. To shi kuma wannan watan shi 9. To kin ga ai ba za a sa ran haihuwa ba. To ai ku ana nan ana nan kawai ranar Juma'a sai tun ranar Alhamis ma da safe ciwo nake ta jin shi, nake ta jin shi, haka dai nake ta dan ƙoƙari na har gari ya waye Juma'a ina jin shi har ya je ya dawo. To ita yarinyar tana nan bata tafi ba. Sai nake cewa ai ya kamata ki tafi, ta ce ba za ta tafi ba sai na haihu. Abin da ne mata ita ma sai ta muni. Sai na ce to Allah sa da gaske kike, haka dai muna yi. Sai ta ce wallahi da gaske nake anti, sai kin haihu zan tafi. Sai na ce to shikenan, na ce haihuwa ta da ba yanzu ba. To cikin haka ma kawai sai haihuwa ta zo da daddare.
Da na fara yin naƙudan nan haka a tsatsayen nan, idan dare yayi sai kan gari ya waye sai in fitsari sau 8. Tun ina fita da kaina har sai dai in janyo botiki in ajiye. Kuma yana ji ba zan yi baccin ba, amma kuma ko in ba zai ce ba. Kuma in ya tashi da safe muka yi sallah na gaishe shi, ba zai ce min ya jiki ba. Shi bai iya in ana ciwo ya ce ya jiki ba. Shi in dai za a zauna lafiya ma, to kar a ce ana ciwo. In dai ana baya son rashin lafiya.
To in dai ana rayuwa sai an yi rashin lafiya.
To ko za a yi ta tashin hankali.
Shi baya yi ne rashin lafiya?
Yana yi, shi kuma yana son a yi jinyar shi, amma shi kuma ba zai yi ba. To haihuwan nan da ta zo haka na kwana ba bacci na tun ina zuwa fitsarin nan da kaina har na gagara, sai dai in yi shi a nan inda nake a zaune. Na jiƙa kayan jikina. Bai ce min kuma a maƙotanmu akwai mai kurkura. Bai ce a je a taso, ya je ya taso shi a kai na asibiti ba.
A kurkura za a zuba kike?
Yi mana, ani da na samu an zuba ni da zan so.
To kan ba za a zan hau kurkura ba. Masu sauraro, mu tara a shiri na gaba.